Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 20. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karinku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi man like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Dija aiki take, amma gaba ɗaya hankalinta da nutsuwarta ba sa tare da ita. Minti kaɗan sai ta kalli agogo. Daddy Affan ne ya sauko daga upstairs yana danna waya, yana waya. "Haba sweetheart, ki ƙara haƙuri mana, kar ki damu. Insha Allah maganar auren nan ba za ta wuce 2 to 3 weeks ba." "Okay baby na, take care." Kiss ya mata a jikin mic ɗin wayan ya kashe yana murmushi. Dija da ta tsaya kallon shi, wani irin haushin shi ta ji ya turnuƙe ta. Bata san lokacin da ta ja wani dogon tsaki ba. Ga mutum har mutum, ya haɗu iya haɗuwa, kyau, kuɗi, yarinta, don ba za ka taɓa ganin shi ka ce yana da 'ya'ya kamar su Afra ba, saboda auren wuri suka yi shi da Momi. Ga iya wanka, kai komai ma Affan ya haɗa, sai dai ya rasa abu ɗaya. Shine kyan hali. Duk mutumin da zai kori 'ya'yansa na cikinsa har guda huɗu, ba tare da sun masa wani ƙwaƙƙwaran laifi ba, kuma yaran ba wasu manya ba da za su iya kula da kansu, to gaskiya ba shi da kyan hali. Wani tsaki ta ƙara ja ba tare da ta san ya fito ba. "Ke, Khadija, lafiya?" Daddy ya faɗa cikin haɗa rai. Ba komai." "Okay, maza ki ɗauko dadduma ki kai min garden, sannan ki ɗebi fruits ki kai min yanzu." "To ranka ya daɗe." Knocking falon suka ji ana yi da ƙarfi, don ko doorbell ba su tsaya dannawa ba. "Waye?" Daddy ya faɗa shi ma cikin fushi. "Ni ne, uban matarka." Dum, gaban Daddy ya faɗi. Da sauri ya je ya buɗe. Dija wani irin farin ciki ta ji ya mamaye mata zuciyarta, ganin Fauzi da wani tsoho fari sun shigo a tare. Har ta kasa ɓoye farin cikinta. "Baba, sannu da zuwa," Daddy ya faɗa yana rawar murya. "Fauziya, ku ne? Ya makaranta?" Ko inda yake Fauzi bata kalla ba, ballantana ta ce masa wani abu. "Baba, ina yini? Ai da kun yi min waya kuna hanya an shirya muku wani abu." Baban ne ya kalle shi rai a ɓace ya ce, "Ban maka wayar ba. Na ce ban maka wayar ba. Kai da har akwai wani abu da zaka bani na ci ko na sha? Wallahi Usman ka bani mamaki. Anya ku kana cikin hankalinka? Anya baka fara shan ƙwayoyin nan na zamani ba? Usman, yanzu da kanka zaka kori ƴaƴanka na cikinka daga gidanka? Wallahi Usman baka da imani, baka da tausayi. Yanzu baka san halin da suke ciki ba. A raye suke ko a mace, nan ma baka sani ba. Allah sarki Khadija, Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata. Na tabbata da tana raye, ba za ta taɓa bari ka korar mata ƴaƴa ba, saboda ita ta san ciwon su. Khadija baiwar Allah. Dama na sha tambayar ta ko akwai abin da kake mata na cutarwa, amma sai ta yi murmushi ta ce ba komai, saboda tana ƙaunar ka, amma kai baka ƙaunar ta, tunda har ka kori ƴaƴanta daga gidanka." Hawaye ne ya fara tsiyayowa baba, ya fara gogewa. Fauzi da sauri ta fara share masa. Affan ne cikin nadama ya ce, "Kayi haƙuri baba, ni kaina na san na yi kuskure, amma ba zan ƙara maimaitawa ba. Ba zan ƙara maimaita makamancin irin wannan ba har abada. Wallahi ni kaina ban san ya aka yi haka ta faru ba." Ni kuma na ce, masu sauraro na, kun manta ya aka yi haka ta faru? Ƙwayar zuli ce. Na Allah ka yi haƙuri. Haƙurin me Usman? Ai ba ni kai wa laifi ba, yaran da ka kora su kai wa laifi, su ya kamata ka nema ka ba su haƙuri. Ka manta cewa amanar su Allah ya baka, ko ka manta cewa akwai hisabi a tsakaninku? Ka ci amanar su da Allah ya baka, sannan ka ci amanar mahaifiyarsu, sannan ka ci amanar mahaliccinka, wanda shine ya baka su, kuma zai tambaye ka a ranar ƙarshe. Fauziya, tashi mu tafi, na ba da cigiyar jikokina. Kuma ina mai sanar maka, ko da an gansu, ba zan bar maka su ba, da su za mu koma Abuja. Daddy cikin zubar da hawaye ya kama ƙasan babbar rigar baba ya ce, "Dan Allah baba ka yi haƙuri, ka dawo ku zauna, zan je na ba da cigiyar su yanzu kaji? Dan Allah." "Ba zan zauna ba, me zan zauna ne a nan?
Bayan ban san halin da jikokina suke ciki ba. Fauziya ce ta saka baki akan baba ya zauna su je ita da Daddy su ba da cigiyar. In yarda yayi, sai da ta dage sannan ya yadda akan su fara sauke shi a gidan shi na nan, don ba zai kwana a gidan Afan ba. Dr. Najib yana fitowa daga ofis ɗin shi, ɗakin su Afra ya fara zuwa. Tare da ita ya ta kifa kanta akan gwiwanta tana zubar da hawaye, wanda hakan ya zamar mata sana'a tun da suka zo asibitin. Ya daɗe a tsaye yana kallon ta, amma ita bata ma san ya shigo ba. Cikin sanyayyen murya ya ce, "Ƙanwata." A hankali ta ɗago kanta, sai kuma ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Ina yini? Ina gajiya, cry cry baby, how are you?" "Fine." "Anya kuwa? Ya kamata a ce zuwa yanzu kin daina kuka, kin ji? Bana son na dinga ganin ki kina kuka always. Kin ji?" "Insha Allah doctor, na gode." "Yauwa ƙanwata, yanzu me kuke buƙata a kawo muku?" "Ba komai." Ke dai ki faɗa idan akwai abin da kuke so. Amra da take ɗayan bed ɗin, don yanzu ya haɗe su a ɗaki ɗaya saboda ba mai zama a wancan. Ta ce, "Uncle, pizza zan ci please." Ƙarasawa ya shafa kanta ya ce, "Kar ki damu Angel, yanzu zan je na kawo miki pizza, kin ji?" "Tam uncle, na gode." Kallon Afra ya sakar mata murmushi ya ce, "Shy shy baby, bari na je na dawo, kin ji?" Yana fita shi kaɗai yake sakin murmushi. Ya rasa me yasa ya damu da lamarin Afra. Wani irin farin ciki yake shiga idan yana tare da ita. Hango motar Nabil ya a parking space. Ah, Nabil rigima ko me ya kawo shi kuma? Office ɗin shi ya koma, nan ma bai gan shi ba. Ko ina kuma yayi? Can ya hango Nabil yana ta leƙen windows ɗin ɗakunan one by one. Dariya abin ya bashi, ya ƙarasa wajen. Dafa kafaɗar shi a firgice ya juyo, suna haɗa ido ya zazzaro ido. "Me kake yi a nan? Kake leƙa mutane?" "Bro." Sannan kuma ya fara sosa ƙeya. "Mhm, ina jin ka, menene? Me kake yi a nan?" Kai dai bro, yanzu dai na shigo na taho maka da wata haɗaɗɗiyar mage mai kyau, shine ta suɓuce daga hannuna, shine nake duba ta. Nabil kenan. "Mage ko? Wata kala ce?" "Black and white." "Ok, kar ka damu, za a ganta. Wuce mu tafi." Jiki a sanye ya bi shi suka tafi. A motar Nabil suka je suka siyo pizza. Ya dawo da shi, amma dakta bai bar shi ya fito ba. Ya ce ya tafi gida, dare yayi, shi ma yana nan tahowa. Ba dan ya so ba haka ya juya ya tafi gida. Dr. Najib, Nabil, Amal da mominsu da dad ɗinsu gaba ɗaya a falo suna kallon news. Aka hasko hoton su Afra tare da alƙawarin kuɗi ₦10 miliyan ga duk wanda ya gansu kuma ya kawo su, tare da kujerar Makka da gida. To fa, Allah ya sa ni ma ina ɗaya daga cikin masu kai su Afra in samu wannan tagomashin. Ko masu sauraro? Gaskiya za mu garzaya mu ma mu je mu kai su Afra mu samu kuɗi miliyan 10 fa. Ga kujerar Makka, ga gida. To, a razana Nabil ya miƙe, "Bro, wannan ba Afra ba ce?" To, masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Ta fara kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai. Ku garzayo fa ku je ku kai su Afra, masu sauraro na. Mu samo wannan kuɗin. Kai ya wuce mu. Ga gida, ga kujerar Makka. To Allah ya sa muna da rabo. Na gode, sai kun ji ni a littafi na 21. Thank you. Bye bye.